Kallon Nihat tai tana murmushi, ita dai Nihat ta sunkuyar da kanta kawai. Naf ta kamo hannunta ta saka mata wayar a ciki. A hankali ta kai kunne ta yi sallama. Aliyu ya ce, "Yanzu kin ga dalilin da ya sa nake raba ki zuwa fati ko?" Ba ta iya ce masa komai ba, ta goge idonta, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Nihat, saboda me?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni ma ban san ya aka yi hakan ya faru ba. Ka yi haƙuri don girman Allah." Ya ce, "In yi haƙuri Nihat, ta yaya iyayena za su amince da aurenmu bayan duka 'yan uwana babu wacce ba ta ga wannan bidiyon naki ba? Hatta mum ɗita ta gani." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nihat dai bata ce komai ba. Ya ce, "Ta yaya za ki iya goge wannan damage ɗin?" Nihat ta ce, "Abbana ya ce min wai ya min aure." Aliyu ya ce, "Ban gane ya miki aure ba. Kina nufin auren aure Abba zai miki?" Cikin kuka ta ce, "Eh, har ya min." Aliyu ya ce, "Dakata Nihat, yaushe ya ce miki haka?" A raunane Nihat ta sanar masa yanzu ita da Khalil suke zama gida ɗaya, kuma Abba ya sanar mata wai ya yi mata aure da shi. Lokaci ɗaya ya birkice mata ya ce, "Baby, yanzu kina nufin aure aka miki? Aure da direba na gidanku?" Nihat ta girgiza kai da sauri ta ce, "Ni ba a min aure da shi ba, kawai Abba ne ke faɗan haka. Ni ban yadda a min aure da shi ba." Aliyu ya ce, "Eh." Aliyu ya ce, "A'a, ai hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ina raye, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Na keɓance kaina daga komai na kwana 2, amma da na san ba zan iya taɓa iya rabuwa da ke ko na yi attempting ɗin yin hakan ba, da na dawo gare ki. Kuma ko iyayena ba na jin za su hana ni in aure ki don sun san ina son ki. Ko da ma tsirara kika yi bidiyon ne, still ina son ki kuma zan yi ƙoƙarin auren ki." Nihat dai ta yi ƙasa da kanta ta kasa cewa komai. "Ki kula min da kanki Nihat, kar ki karya zuciyata a karo na biyu. Sannan ta ina zan dinga samun ki ko da bayan kwana 2 ne? Ko da bayan kwana 2 ne da abin ya faru, sai da na gwada lambar ki na ji switch off." A hankali ta ce, "Zan kira ka da sabon layina idan na koma gida." Ya ce, "To, ina tsammanin kiran ki." Sallama suka yi, Naf ta amshi wayarta ta ce, "Alhamdulillah." Nihat ta ɗan yi murmushi, Husna ta ce, "Gaskiya Aliyu ya san ƙaddara. Yanzu ke kuma sai ki san duk yadda za ki yi ki raba jiha da wancan direban. Ko ma yaya za a yi kawai ya sake ki, tunda Aliyu har yanzu yana son aurenki." Nihat ta kalle ta ta ce, "Ya sake ni? To da aure na yi da zai sake ni? Ai kawai zama muke da shi a gida ɗaya bisa umarnin Abba. Amma ni ta Aliyu ce shi kaɗai." Zuli ta ce, "Ato, kun sai akwai wani aure da za ka ji sai kamar wasan yara. To irin auren nan naku da direba kenan, wasan yara ne. Ko ni bana kallon shi a matsayin mijin Nihat wallahi. Ƙila kawai Abba yana wasa da ke ne. Amma ta yaya zai ce ya miki aure da direba?" Nihat ta ce, "To kun ga lokaci na wucewa, mu tafi please." Naf ta ce, "Bari in ƙara watsa ruwa." Zuli ta miƙe ta ce, "Ina zuwa in kwaso kayana." Daga haka ta fita daga falon. Husna ta kalli Nihat ta yi kasa da murya ta ce, "Ba ki shawara? To wallahi kar ki yarda su wani biki. Gwara ki yi tafiyar ki ke kaɗai. Daga baya ni kaɗai sai in biyo ki gidan. Idan ba haka ba akwai matsala." Nihat ta ce, "Matsalar me fa?" Husna ta ce, "To shi kenan, ki tsaya tambaya ta ne. Na ga dai ni kika fara sani kafin su, kuma ta dalilina kika san su. Da haka kawai yanzu ki ce musu gidanku za ki daga can ne za ki wuce gidanki. Kina komawa gida kuma za ki kira ki ce mu taho gaba ɗaya." Nihat ta ce, "To shi kenan." Miƙewa Husna ta yi ta fita daga ɗakin. Khalil ya fito compound jiya ana knocking gate, yana buɗe gate ɗin ya ga Faruk a tsaye. "Barka da zuwa," Khalil ya yi masa da murmushi a fuskarsa. Khalil ya rufe gidan suka koma can falo tare da Faruk na cewa, "Gobe zan koma aiki, shine na ce bari in shigo yau dai." Khalil ya ce, "Allah sarki." Suna shiga falon Faruk na bin ko'ina da kallo ya ce, "Ina take?" Khalil bai ba shi amsa ba, kawai ya tafi kicin don ya ɗauko masa ruwa. Faruk ya ɗau throw pillow da ke kan kujerar da yake ƙoƙarin zama sai ya ga iPhone. Duk tunaninsa na Nihat ne duk Duk da a gabansa Abba ya ƙwace wayan nata. Faruk ya zauna yana jujjuya wayar kamar, amma sai ya ga ba ta Nihad ba ce. Daidai nan Khalil ya fito daga kicin ɗin da bottle water da glass cup. Still yayi yana kallon Faruk. Faruk ya ɗaga kai ya kalle shi har sannan kuma wayar na hannunsa yana jujjuyawa. Ƙarasowa Khalil ya ajiye ruwan na glass cup da hannunsa ya ƙi yarda su haɗa ido. Faruk ya ce, kamar fa na maƙotanmu ne da suka shigo ɗazu. Babu tantama wayar ɗaya daga cikinsu ne, ba ma kula ba sai yanzu. Faruk da ke ta kallonsa ko ƙiftawa babu kamar ba zai ce komai ba, sai ya ce, yanzu ka gaya min waye kai Khalil. Khalil ya ɗan yi jim can ya ce ban fahimce ka ba. Duk wannan abin ya ƙi yarda su haɗa ido da Faruk. Miƙewa Faruk ya yi ya dafa shi ya ce, ka gaya min me ka zo yi gidanmu sannan kuma me yasa ka tsaya da mu. Ka gaya min kai wane ne, wane manufar ne na zuwanka gidanmu. Sai sannan Khalil ya ɗaga kai ya kalle shi amma bai ce komai ba. Faruk ya ce, daga ranar da na san ka, na san cewa ƙarya kake a kan waye kai. Kana da abin da ya kawo mu gidanku, ɗaukan fansa ka zo yi ko leƙen asiri ko kuma jami'in farin kaya ne. Waye kai? Khalil ya girgiza kai a hankali ya ce ni ba ni da wani mission da na zo yi gidanku Faruk. Kawai dai ina so in tsaya da mutane masu kirki ne. Aiki kawai ya kai ni gidanku. Baya ga shi kuma babu wani abin da ya kai ni gidanku. Faruk na kallon sa a hankali ya ce, ina so na san ƙarin bayani a kanka. Khalil ya koma ya zauna kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya ce, duk abin da na gaya maka a kaina a baya hakan yake. Ni ba kowa ba ne kamar yadda na gaya maka. Kawai dai ƙaddara ta sa na je makaranta kuma ina da ilimina. Na yi diploma a nan FCE Kano wanda har yau ban samu aiki ba. Bayan wannan ba komai game da ni, hakan na gaya maka shi ne. Kuma ka kira Habib ka tabbatar da haka. Faruk ya ce, amma me yasa ka ce iyakar ka sakandare? Khalil ya ce, ina tsoron kar a ƙi bani aiki a gidan ne. Faruk dai kallonsa kawai yake yi kamar takurawa kansa yake yadda. Can ya ce wani course ɗin ka yi? Ba tare da Khalil ya kalle shi ba ya ce business admin. Faruk ya koma ya zauna kamar mai nazari. Ta gefen ido Khalil ke kallonsa yana fatan dai Allah ya sa ya yarda. Faruk na ɗaga kai Khalil ya saurin sauke idonsa daga kanshi. Faruk ya sauke wani ajiyar zuciya ya ce to shi kenan insha Allah za mu yi magana da Abba. Na san zai iya ƙoƙarin ganin ya samar maka aiki dai da qualification ɗin naka. Khalil ya ce to na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Faruk ya ce amin. Bayan 'yan mintuna Faruk ya ce ina Nihat ɗin? A hankali Khalil ya ce ban san inda ta tafi ba. Da wani irin kallo Faruk ya ce ban gane ba ka san inda ta tafi ba. Ba a ƙarƙashin kulawarka take ba. Khalil ya ce na yi ƙoƙarin hana ta fita amma ta ƙi. Faruk ya ce me? Sai kai kuma ka saka mata ido har ta fita? Khalil da ya shiru. Nihad ce ta sauka bakin gate ita da Husna da Taima ƙawayensu ƙaryar za ta je park ta amso saƙo. Nan kuma ta gaya ma Nihad inda za ta jira ta su haɗu sannan su taho gidan gaba ɗaya. Sosai gaban Nihad ya faɗi ganin motar ya Faruk a waje. Husna ta zaro ido ta ce, to yanzu ya za mu yi kenan? Nihad ta haɗe rai ta ce, to ba daga makaranta nake ba, shiga kawai za mu yi, ai ba yawo na tafi ba. Husna ta ce a'a, kin san yayan nan naki ba saiti gare shi ba, haka kawai in je ya ritsa da ni. Nihad ta ce to me zai mun? Kawai dai mu shiga idan ya so sai ki zaga bayan gidan, ki nemi waje ki zauna. Idan ya tafi zan fito in gaya miki sai ki shigo. Husna ta ce to gwara dai haka. A tare suka shiga gidan Nihad ta kulle gate ɗin duk da yadda gabanta ke faɗuwa hakan bai hana ta dakewa ba ta nufi cikin gida kamar wata boss. Husna ma dai duka tsorace take. Ta yi sauri ta zaga bayan gidan ta nemi waje ta zauna a hankali. Nihad ta murɗe ƙofar falon ta shiga cikin sallama. Ta ƙara yin kicin kicin da fuska ta ƙarasa cikin falon tana kallon Yaya Faruk da ya bi ta da ido. Ta ɗan durƙusa ta ce yaya ina yini.
Miƙewa ya yi bal da ita cikin zafin nama ya ce, "Daga gidan uban wa kike?" Ta fashe da kuka ta miƙe za ta gudu ya finciko ta jikinta na rawa ta ce, "Yaya wallahi makaranta na tafi ba ko ina ba, ka kira makarantar ma ka tambaya." Duka gigice take don a wajen duka za a iya bawa Faruk A1. Ya kai mata wani wawan mari ya ce, "Uban waye baki izinin tafiya makaranta?" Ta rushe da kuka jikinta na rawa ta ce, "Wallahi na gaya ma Umma kafin mu fita. Ita ta ce in tafi, ka kira ta ka tambaye ta." Hauri ya kai mata ya ce, ke da Umma ce a gidan ko kuma Umma ke da iko da ke yanzu?" Hankali tashi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya, ba zan ƙara ba. Ka je har na rantse maka." Shi dai Khalil na zaune bai ce komai ba sai kallon su yake. Har baya wasu na ke jiyo muryar Nihat tana ihun neman agaji, ba shiri ta miƙe ta nufi gate da gudu. Tun kan Nihat ta ce tare suke. Da hannu Faruk ya dinga dukan Nihat, mari kuwa ya yi mata har sau uku. Kuka take iya ƙarfinta tana ba shi haƙuri tana cewa ba za ta ƙara fita ba. Daga ƙarshe ya bal da ita, ta miƙe tsaye da gudu ta shige ɗakinta ta sa mukulli tana rusa kuka. Faruk ya ce, "Gobe ma ko nan da gate ki fita, mu samu labari ki ga yadda zan faffasa miki jiki da belt. Munafuka kawai." Ko minti 3 bai kara a gidan ba, ya ma Khalil sallama, Khalil ya raka shi har mota. Faruk na kallon shi da kyau ya ce, "Kar ka kuskura ka raga mata ko na sakan ɗaya idan ta ce za ta dinga kawo maka raini." Khalil ya ɗan yi murmushi kawai. Faruk ya masa sallama ya ja motar sai bar layin. Juyawa Khalil ya koma cikin gidan ya zauna saman kujera ya ɗau iPhone ɗinsa haɗe da sauke ajiyar zuciya. Tashi ya tafi ɗaki ya ajiye wayar. Nihat na jin ya buɗe ƙofar ɗakinsa ta fito da sauri. Falo ta tafi ta tabbatar da gaskiya ya Faruk ya tafi. Sai da ta ƙara duba takalman nan ma ta ga babu alamar dai ya tafi. Share hawayenta ta yi ta nufi ɗakin nasa ta buɗe haɗe da tura da ƙarfi. Tana kallon sa cike da tsananin rashin mutunci da tsiwa ta ce, "To da ka kira shi ka gaya mashi sai aka yi yaya? Sai me da ka kira shi? Mutuwa ka ga na yi bayan muguntar da ya min? Kuma ko ka zata zan fasa fita in tafi makaranta ne ko in tafi duk inda nake so? To wallahi ƙarya kake yaro, don ko gobe ma ba a haifi wanda zai hana ni zuwa makaranta ba, ka ji in gaya maka. Kuma da kai da ka kira shi da shi da ya doke ni, Allah ya isa ban yafe muku ba." Wani tsaki ta ja tana hararsa cike da tsana, ya girgiza kai ya ce, "Akwai lokacin da matsayin tsayawa bakin ƙofar ɗakina ma ba za ki samu ba, balle ki gwada min halinki na rashin tarbiyya. Bari ki ji ba bakin ƙofar ɗakina ba har ɓangare na ma sai ya haramta gare ki wata rana." Sai kuma ya miƙe ya nufe ta sosai gabanta ke faɗuwa. Ganin yadda ya ɗaure fuska amma daidai ta dake ta tsaya bakin ƙofar. Ya tsaya dab da ita ya ce, "Kin san me yasa ba zan ke kula ki ba idan kina nuna rashin tarbiyyarki? Saboda ke ɗin ban ɗauke ki a bakin komai ba, ban ɗauke ki mace ba, ba kuma kallon mace nake miki ba, kallon 'yar titi kuma 'yar bariki nake miki. Na dai girmama mahaifinki na amshi tayinki da ya yi min don shi ɗin mutum ne mai daraja da kima a idona. Banda haka, ko duk arzikin duniya nan za a haɗa ni da ke, wallahi wallahi ba zan aure ki ba don ni ba ajinki ba ne. Ta ko'ina na fi ƙarfinki." Nihat ta zaro ido haɗe da buɗe baki tana kallon shi, sai kuma ta cakuma kwalarsa cike da tsiwa ta ce, "Ni kake ce ma 'yar titi kuma 'yar bariki?" Shaƙe ta ya haɗe ta da ƙofa. Ba shiri ta sake shi gabanta ya mugun faɗuwa. Ya dinga kallon ta kallo na wulaƙanci. "Ina mai baki shawara da kakkausar murya, kar ki sake gigin kai hannunki jikina. Idan ko kika sake yin wannan kuskuren, to za ki sha mamakin abin da zan miki a gidan nan." Yana gama faɗin haka ya tura ta waje kulle ƙofarsa, ƙiris ya rage ta faɗi. Tana huci bayan ta tattaro ƙarfinta ta ce, "Kai ɗin banza za ka bani shawara da kakkausar murya? A'a sai dai da karyayyen murya. Waye kai kuma me kake taƙama da shi? Kuma wallahi ni ba 'yar titi ba ce, don ina da gatana kuma da arzikin iyayena. Kai kuma fa? Na ga sai ka yi tuƙi kake samun na zubawa a aljihu." Sai kawai ta fashe da kuka, ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado tana rera kuka. Duk abu ne ya ja mata, Yau wai direban gidansu yake kiranta 'yar titi kuma 'yar bariki. Kuka take kamar ranta zai fita, gaba ɗaya ta mance da wata Husna. Sai da ta ji ana kiran magariba sannan ta tashi ta goge idonta. Ta zauna saman gadon tana jin sa ya fita masallaci. Banda muguwar tsanarsa babu abin da ya cika zuciyarta. Wallahi ta tsane shi, ta tsane shi tana jin ya fita masallaci. Ta miƙe ta ɗau mayafinta ta fita zuwa bayan waje, bayan wajen Husna. Wayan ta ga wajen ta juya ta koma ciki. Wayarta ta fito daga can ƙasan jakarta ta hau dialing lambar Umma. Sai da ya kusa katsewa Umma ta ɗaga bayan sun gaisa ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ya Faruk ya zo a gida ya zane ni saboda na tafi makaranta." Umma ta buɗe baki ta ce, "Shi Faruk ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Eh Umma." Umma ta ce, "Yi shiru, zan yi maganinsa don uban shi." Da ya shashsheka ta ce, "To Umma." Ya ce kada in sake fita makarantar kuma. Umma ta ce, "Ai ba shi ya haife ki ba da zai hana ki zuwa makaranta. Kan ki tsaye gobe ma ki shirya ki tafiyar ki duk inda za ki, ba makaranta kaɗai ba. Ki ƙyale ni da shi, kawai zan yi maganinsa." Nihat ta ce, "To." Umma ta ce, "Kar ki sake asara hawayenki a banza. Kin ji abin da na ce miki?" A hankali Nihat ta ce, "Na ji." Umma ta ce, "To sai da safe." Daga haka ta katse wayar. Miƙewa ta yi direct ta tafi ɗakin Faruk. Cikin sa'a kuwa ta same shi zai fita zuwa masallaci. Direct ta ce, "Faruk, daga yau sai yau, in har ba baki kake sa in maka ba, ba na son in sake ƙara ganin ƙafafuwanka a hanyar gidan Nihad, kuma babu ruwanka da harkarta da abin da take yi, in dai ba so kake in ce maka ka je ka gani ba. Kai ko a waya na hane ka da kiranta." Da mamaki Faruk ke kallonta ta ce, "Ni dai na gaya maka, kana kiranta ko da a waya ne, Allah ya isa, balle har ya kai ga ka taka ƙafarka har gidanta. Daga yau ba na son magana ta sake haɗa ka da ita, ko ina ko a ina kuwa." Tana gama faɗin haka ta juya fu ta fice, ya bi ta da kallo.